Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku cikin shirin Matasa a 360 tare da ni Hafsat Usman. Kamar kullum, shirin namu yana mai da hankali wajen gano matsalolin da ke fuskantar matasa a al'ummarmu, musamman ma a arewacin ƙasarmu. Kuma shirin yana taimakawa wajen bawa matasa shawarwari ta hanyar tattaunawa da mutane ƙwararru masu masaniya a kan al'amurorin rayuwa na yau da kullum. A wasu lokutan kuma mukan kawo muku nasarori da ci gaban da matasa suke samu a fanni daban-daban na rayuwa. A makon namu na yau za mu yi tattaunawa ne akan shugabanci. Menene mahimmancin shugabanci? Waye ya cancanta da a kira shi shugaba? Kamun mu je ga shirin, mun yi muku tanadi kamar kullum don kuma ku gane ma idanunku yadda take wakana a duniyar matasa. Ku biyo mu.
Shugaba dai shine wanda aka ɗauki amanar al'umma aka bashi. To kuma kafin a ɗauki wannan nauyi a bashi, ana duban wasu abubuwa muhimmai. Misali, shekarunsa, iliminsa, tarbiyyarsa, nagartarsa, sannan kuma da kishinsa da al'umma. Wayannan abubuwa suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Idan aka samu ɗaya ya ratse, to akan samu tangarɗa. Shi yasa shugaba ko da wane lokaci abin koyi ne, shi kamar madubi ne. Abin koyi ne ba don komai ba saboda al'umma tana kallonsa. A dalilin wannan kallo nasa sai ya zama abin misali. To in ya zama abin misali, shine zai ba da kyakkyawan jagorancin da ake buƙata. Shi yasa kullum zai kasance mutum ne mara kwaɗayi, mai tsantseni, mai kau da kai, mai afuwa, sannan wanda yake son ko da wane lokaci ya yi daidai, ba zai so a same shi a cikin wani hali na kyara ko na zalunci ko izgili ko girman kai ko tozarta al'umma ba. To duk in ya tara waɗannan halaye, to ya zama shugaba. Kuma tilas ya kasance mai haƙuri kuma mai juriya. Wato idan yana da haƙuri, abubuwa da yawa za su zo wanda zai shanye su. Idan yana da juriya, duk wahala zai dage a cikinta har sai ya cimma buƙatunsa. Ban taɓa ganin ƙasar da ba ta yi da matasa ba irin Najeriya. Mafi yawan ƙasashen da na zauna, matasa cicciɓo su ake, da su ake tafiya, nuna musu hanya ake, ɗora su ake yi, jan su ake a gaba. Amma ban da Najeriya. Yanzu idan ka duba shekara 40 da suka wuce, ko ma in ce maka 50, duk mutanen da suke kara kaina a gwamnati su dai ne, ba wani canji. In ka ga wani ya zo ba su ba, to nasu ne wanda suka amince mawa kuma jininsu. Amma bare wanda ba nasu ba ko ba yaransu ba, bai isa ya zo ba. Shi yasa a shafi na na Facebook nake musu laƙabi da jiya yau, abin da Bature yake cewa present continuous. Domin akwai mutanen da idan ka dube su sai ka ce, dan Allah dan Annabi, me suke yi a madafun iko? Ka yi shugaban ƙasa shekaru aru-aru da suka wuce, amma har gobe kana Abuja, sai ma an kama ka, an riƙe ka, an kai ka. Wani bala'i ne wannan. To wannan shine masifar ta samu Najeriya, kuma in ba an yi da gaske ba, wataƙila ta ɗore. Abu na biyu, su kansu matasan har da su. Ai duk lokacin da ka ce ka jira sai an baka, to kana cikin wahala, musamman a Najeriya. Yi ƙoƙari ka kai kanka. Tun ba a jin ka a zo ana jin ka, tun ba a yi da kai a zo ana yi da kai. Amma ka zo ka zauna gida kana cewa har yanzu ba a kawo, har yanzu ba a saka ka ciki, ba wanda zai saka ka. In dai a Najeriya ne, wai ka ce wai kai matashi, akwai lokacin da wani babba zai tunani ce bari ya kawo ka, wannan lokacin ba zai zo ba. Dan na tabbata akwai mutanen da in dai ba naman jikinsu suna tafiya yake faɗuwa ba, wallahi ba su rabu da ofis ba. Bature yana da wata al'ada, inda ya kwarari 60 ɗin nan ko da 'yan kai, to ya riga ya gama. Abin da ya rage masa ya zo ya zauna a adani tsufansa, ya kuma mori abin da ya saura na rayuwarsa. Amma banda nan ɓangaren.
Ina ganin wannan wata annoba ce wacce in dai ba mun yi da gaske ba, ko kuma Allah ya kawo mana ƙarshen ta, to kusan tana nan tare da mu.
Ba zan iya cewa ba a damawa da matasa ba, saboda in ka duba ita kanta mulkin da ake yi yanzu, muna ikirarin cewa ba a taɓa samun shugaban ƙasa wanda yake da ƙarancin shekaru kamar wanda yake kai yanzu ba. A zahiri kenan. Sannan kuma in ka duba ko a cikin cabinet ɗin shi, za ka ga irin su shi minista na yaɗa labaru da na suwaye, za ka ga cewa duk matasa ne wanda suka fito kuma daga cikin struggle da movement na aluta na matasa, kuma youth ne har yanzu ina gani a ciki. Sai dai kawai a duba kuma inganci na irin yadda ake tafiyar da salon mulkin a yanzu. Saboda in ka duba to za ka iya cewa yanzu muna da abin da ake kira 'yan siyasa ne, ba wai shugabanni ba, a zahirin gaskiya kenan. Saboda su shugabanni su ne waɗanda suke duba yaya ƙasanku zai zama nan gaba, that is the look about the what generation. Su kuma me 'yan siyasa, su abin da suke dubawa yaya yanayin ƙarni na zaɓe zai kasance, menene nasu. Su abin da suke duba, suna duba kusanci, me za su iya samu su kan kansu. Saboda haka to certain extent zan iya cewa matasa ba wai ba a yi da su ba ne, amma mulkin ne gaba ɗaya yanzu ana yin ta ne ba wai an zaɓo mutanen da ya kamata a ce da su ake yi ɗin. A zahirin gaskiya ba da su ake ba. Saboda a matasa da tsofaffi da waye akwai mutane masu inganci, akwai kuma marasa inganci wanda ana kawo waɗanda bai kamata a kawo su wurin ba, a aje su a wurin. Zahirin gaskiya abin da ke faruwa kenan yanzu.
To, zan iya cewa ana yi, zan iya cewa akwai matsaloli, amma a cikin tafiyar da ake yi a gaskiya fi sabilillahi, saboda idan ka lura da yanayin yadda ake amfani da mutane wajen ɗaukansu aiki, kamar yadda ka ce magana na jagoranci, idan ka duba za ka ga ba kowa da kowa, duk wanda ka gani ya matso kusa da wannan abin da ake yi, to ka tabbata cewa akwai wanda ya kawo shi.
Ba za a ce ba a damawa da su ba kwata-kwata, ana damawa da su dai kaɗan, ba yanda ya cancanta ba.
To matasan nan su ya kamata su fito da kansu, su fara bayyana kansu, su shigo, kar su jira sai an shigo da su. Domin aka ce sai an shigo da su, wallahi ba su samu shiga ba, ba wanda zai kira su.
Magance wannan matsala a yanda nake gani kuma a matsayina na ɗalibi na political science, akwai hanyoyi wanda za a iya magance wannan matsala. Misali, idan ya kasance akwai mutane wa'inda suke jagorancin al'amura na ayyuka da ake yi a ƙasa, ya kasance akwai supervision a kowane ɓangare da ake ayyuka a cikin ƙasar nan, wanda idan yau gwamnati ta fitar da wani abu za ta yi, ya kasance akwai wa'inda suke tsaye a kai, suna tsaye tsayin daka akan abun, su tabbatar da yiwuwarsa, idan da gyara a kai a gyara.
Akwai buƙata ƙwarai da gaske, domin ai shi yaro shine magajin babba. Idan baka nuna masa hanya ta jagoranci ba, idan kai baka nan, ya kake so ya jagoranci? Ai shi yasa ko da wani lokaci muke kuskure. Matasan nan da mu dai a lokacin iyayenmu, duk inda mahaifinmu za shi, da mu zai tafi. Kuma idan ya je inda zai je, sai ya mana bayani: nan gidan wane ne, ga yadda kuke da shi, mun kawo masa ziyara domin kaza ya same shi, ko kuma a'a, mun zo mu gaishe shi ne. Dalili saboda shi zumunci a ƙafa yake. Kaga wannan shine abin da mu aka nuna mana. Amma mu gashi ga yadda iyayenmu suka yi da mu, amma mu muna yin haka da 'ya'yanmu? Ba ma yi. Kaga kuskuren ashe tun daga gare mu ne. Saboda haka kaga ya zama wajibi matashi a ja shi a jika. Ɗaya daga cikin dalilan da suka sa a yau muke samun matsala a cikin al'umma, wannan babban nauyi na janyo matasa a ɗora su akan hanya. Da kowane mahaifi zai ƙoƙari ya janyo ɗansa a jika, ya sa shi duk inda za shi yana bin sa, in masallaci za shi suna tare. In ya dawo daga aiki, in ya zai tafi aiki, shi kuma ya san makaranta ya tafi. Amma in ya dawo yana tare da shi, ina zai je suna tare, yana nuna masa. Yanzu mutane nawa ne suka san 'yan uwan mahaifansu?
'Ya'yan da 'yan uwan mahaifan suka haifa? Ba duka ba. Saboda kowa ya ɗauki rayuwar da kawai daga shi sai iyalinsa. Ko kuskure ne, babban kuskure ne. Wannan ina ganin wato akwai rawar da gwamnati za ta taka. Rawar nan kuwa ita ce akwai wayar da kan jama'a da gwamnati ke ɗaukar nauyi. Misali, Ministry of Home Affairs and Information suna da mota da suke yekuwa cikin gari suna shela. Mu kamar misali 1960, 59, duk Sardauna ya yi wannan. Muna da wayanmu. Za ga mota tana yawo unguwa-unguwa tana bayani akan mahimmancin wanke hannu kafin a ci abinci, da wanke hannu bayan an ci abinci, da ɗaukar datti a kai shi a zubar inda ya dace, da shara da mahimmancin ta. Wannan wayar da kai ne wanda a lokacin mu muna makaranta sai mu dinga dariya. Wai wannan ma har sai an yi wa mutane bayani. Amma daga baya sai na gane cewa idan kai kana da sani, wani bai da shi. Idan wani yana da basira, wani bai da ita. Wani dole kaman duk da idonsa sai ka yi masa jagora. Domin haka Allah ya mutane. Duk wanda Allah ya yi shi a matsayin mabi, kuma mabi wanda ba ilimi ne da shi ba, tilas sai kai masa jagoranci. Wannan shi yasa mulkin Sardauna ya tasiri, mulkin saura kuma bai irin wannan tasirin ba. Dalili, su tafiya suke da al'umma kuma ba su da kwaɗayi. Daga lokacin da mai mulki ya zama mai kwaɗayi, mai son tara abin duniya, to gaba ɗaya ya kwashe kayansa gaban ma'aikin Allah. Babu zancen ya nasara. Dalili, abin da aka kawo shi yi ba zai iya yi ba. Aikin da aka sa shi yi ba zai iya yi ba. Domin mai kwaɗayi ba zai iya jagorancin al'umma ba. Mai haɗama ba zai iya jagorancin al'umma ba. Wannan shine tsari. Saboda haka ya zama wajibi matasan nan a sa su a gaba. Domin shi yaro, idan babba yana tafiya da yaro, shi yake sawa gaba. Duk babban da zai ringa tafiya yaro na bin sa, bai san abin da yake ba. Domin baka da yaƙinin shin a bayan ka ɗin nan yana ma tare da kai ko ko tafiyar sai ya rabu da kai. Idan wani illa ya zo zai same shi yana bayan ka, ba za ka iya sani ba. Amma in yana gaban ka, kana kallon sa, kana ganin abin da yake. In yayi ba daidai kana ce a ba haka ba, yi haka. To wannan shine muka rasa a cikin al'umma. Na taɓa ba gwamnatin wata jiha shawara lokacin da suka yi shawara, suka yi niyyar wato farfaɗo da tarbiyya a cikin al'umma. Na ce musu duk abin da za su yi ba zai tasiri ba idan ba su raya kwamitin dattawa na unguwa ba. Dattijo kullum yana da ƙima a cikin unguwa. Da irin wannan kwamitin akwai ƙaton soro a cikin unguwa da suke zama. A nan za a ci abinci, a nan za a yi hira, a nan za a yi hukunci in ya kama. Yanzu babu. Dattijan ma babu. Sai ga mutum ya shekara 90 duk ya bi haɓarsa ya share. Ba ka iya gane yaro ba ne ko tsoho. Saboda kawai kada gudun ka ɗora masa nauyi. Wannan kuskure ne. Saboda haka idan aka raya wannan kwamiti na dattijai na unguwa, to abin zai fi tasiri. Domin su ne za su sa, su ne za su hana. Shi kansa mai unguwa ko dagaci ko hakimi yana dogaro da wannan kwamiti ba don komai saboda sun zama kaman kwamiti ne na masu bashi shawara akan yadda zai gudanar da mulkin wannan ɓangare nasa. To wannan shi ne.
To masu kallon mu, da fatan an nishaɗantu da abin da aka kalla. Kamun mu ci gaba da shirin, za mu ɗan ɗau ɗan takaitaccen hutu. Idan muka dawo, zan haɗa ku da baƙinmu na wannan makon. A kasance da mu.